Jama'a barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu na tarbiyya a gidan wannan TV namu na Rame TV, wanda shiri ne da muka keɓe musamman domin masu sauraron mu da masu kallon mu a cikin wannan shirin. Wanda shi ne karo na farko da muka fara gabatar da wannan shirin, wanda yau ba za mu ɗauki dogon lokaci ga yin bayani ba, za mu yi bayani ne domin gabatarwa a buɗe wannan shirin namu a karon farko. Wanda ni Mubarak Kasim Haruna ni zan jagoranci wannan shirin a madadin mai gabatarwa na wannan gidan TV, Saifullahi Yusuf Usman. A cikin shirin da za mu gabatar suwa na wannan na tarbiyya ya ƙunshi abubuwa masu muhimmanci, abubuwa kamar guda 1 zuwa 15 aƙalla. Wanda abu na farko muna da magana akan ita tarbiyya kanta, menene ita tarbiyya. Akwai abu na biyu wanda za mu bayani shine tarbiyya a musulunci. Wato bayan mun bayani akan tarbiyya ta musamman, akwai kuma bayani akan tarbiyya a musulunci. Abu na biyu shine tarbiyya da lubbanta a shari'ance. Idan muka yi magana akan tarbiyya a musulunci, akwai bambanci da tarbiyya da musulunci da tarbiyya a al'ada a shari'ance da tarbiyya a musulunci akwai bambanci. Sai abu na gaba da za mu magana akai ne shine tarbiyya a al'adance. Da musulunci da al'ada da shari'a suna da bambanci, amma musulunci da shari'a sukan taho daidai wani lokaci, wani lokaci kuma aka samu ɗan bambanci ƙalilan, wanda insha Allahu duk a cikin wannan shiri za ku ji wannan bayanin. Akwai kuma bayani akan mene akan zuwan musulunci gabanin samun tarbiyya a wannan zamanin namu, ta ƙaƙa musulunci ya cimma tarbiyyar mutane a rayuwar wannan zamanin namu na wannan ƙarni namu. Haka kuma akwai canje-canjen rayuwa, wanda kowace rayuwa takan samu canje-canje ga sha'anin tarbiyya. Akwai kuma kunya a musulunci, wanda dukkan su matashiya ne na sha'anin tarbiyya a wannan lokacin. Akwai kuma wayewa, wato ita ma wayewa za mu yi bayani akan menene wayewa, wanda za mu ga wacce rawa ta wayewa ta taka wajen gurɓata tarbiyya da kuma samar da tarbiyya a cikin al'ummarmu a wannan zamanin namu. Akwai kuma taɓarɓarewar tarbiyyar matasa, wanda shi ma yana cikin abin da za mu bayani idan lokaci ya ba mu a cikin shirinmu na gaba insha Allahu. Akwai kuma ma'anar sadarwa, wato sadarwa a wannan zamanin ita ma ta kawo gudunmawa da kuma lalacewa da kuma rugushewa ga sha'anin tarbiyya. Ta kawo gudunmawa wani ɓangare ga harkar tarbiyya, wani ɓangare kuma ta kawo rugushewa ga sha'anin tarbiyya a al'ummarmu ta wannan zamanin. Akwai kuma wayar salula da alfanunta, wato handset. Ita ma za mu yi bayani a kanta da irin ci gaban da ta kawo ga sha'anin tarbiyya da kuma irin rugujewar da ta wa sha'anin tarbiyya a wannan zamanin. Akwai kuma abu na gaba shine rashin amfanin wayar salula. Akwai rashin amfani da aka gare ta, bayan amfanin da take da shi akwai rashin amfani. Akwai kuma ɓangaren lafiya, wanda shi ma ɓangare ne na samar da tarbiyya a cikin al'ummarmu. Akwai kuma wasu abubuwa da ake kira wato hanyoyin isar da saƙo da ke a cikin wayar sadarwa kai tsaye. Akwai hanyoyin da za ka bi na isar da saƙo, dukkaninsu mataki na tarbiyya, wanda in muka zo bayani za a yi, don na san mai sauraro ko kuma mai kallon mu za ka yi mamakin an ce akwai tarbiyya cikin sha'anin sadarwa. To ba za ka sani ba sai ka saurara a ga shirinmu na gaba, za ka ji menene tarbiyyar da ake akwai a cikin sha'anin sadarwa a wannan zamanin. Akwai kuma yanar gizo, wato intanet, ita ma za mu faɗi alfanunta ga sha'anin tarbiyya da kuma rashin alfanunta ga sha'anin tarbiyya. Akwai kuma uwaye ga shawara ga uwaye, ko kuma in ce tunatarwa da za mu yi ga uwaye ga sha'anin tarbiyya. Sai abu na gaba shine majalisa, ko kuma in ce daba wadda mutane suke haɗawa. Wato idan muka ce majalisa, majalisa ita ma akwai wata gudunmuwa da take basuwa, ko kuma in ce daba da matasa ko dattijawa ka haɗawa, takan bayar da gudunmuwa ga sha'anin tarbiyya ko kuma sha'anin lalacewar tarbiyya a cikin al'ummarmu. Akwai kuma ire-iren ɗinkunan mata wanda mata ka sawa, wanda su ma sun kawo cikas ga sha'anin tarbiyya sosai, musamman a wannan zamanin. Idan muka lura za mu ga mata sun mai da tufafinsu ba irin na al'adarsu da musulunci ya tanada ba. Za ki ga ai wasu ɗinkuna marasa kyawu wanda sam ba su dace ga al'adarmu ba, al'adar musulunci, al'adar Hausawa. Akwai abu na gaba shine kuma tufafin da maza suke sawa.
Wato maza ma akwai tufafin da suke sawa wanda ba su kamata ba, da kuma aski iri daban-daban wanda matasanmu suke yi a wannan zamanin, wanda duk za mu ji bayani akan waɗannan a cikin shirinmu na gaba idan lokaci ya kai mu insha Allahu. Sai abu na kusa ga na ƙarshe shine faɗakarwa ga iyaye. Wato akwai faɗakarwa ta musamman da muka shirya ga iyaye domin sha'anin tarbiyya. Sai abu na gaba wanda shine abu na ƙarshe shine auna fahimta gare ka kai mai sauraro. Idan ka kasance tare da mu, za ka auna fahimta ga bayanin da mun kai, wanda shi ma daga ƙarshen wannan shiri namu za ka san ta ya za a yi a auna wannan fahimta. Matuƙar ka bibi shirarwar mu daga farko har ƙarshe, to za ka iya auna fahimta ga abin da za mu yi tambaya a kai ne. Ya kai mai sauraro, a cikin wannan shirin namu na tarbiyya muna son ka ba mu goyon baya. Idan har wannan shirin da za mu yi ya burge ka, ji akwai muhimman abubuwan da za su burge ka, to ka danna mana alamar liking a cikin wannan shirin namu na tarbiyya. Kuma ya kamata idan ka kasance sabo ga shigowa cikin wannan gidan talabijin namu, to ka danna alamar subscribing domin kasancewa da wannan gidan TV namu. TV Narami TV naku ne. Ku kasance tare da mu a kowane lokaci domin ba ku nishaɗi, ilmantarwa, faɗakarwa a kowane lokaci. Ina muku fatan alheri. A madadin mai gabatar a wannan lokacin, Malam Saifullah Yusuf Usman Ali, sai ni da na gabatar da wannan shirin, Mubarak Kasim Haruna, ke cewa ku kasance da mu a lokaci na gaba. Muna yi muku fatan alheri. Wassalamu alaikum.